Anas kenan. Ai maganar da ka faɗa tun farko ita ta zama min makami a rayuwata. Ta kuma zama min tabo a cikin zuciyata.
Abin da nake so ki gane, shi aure daman ya gaji haka da duk abubuwa makamantan hakan: baƙin ciki, fushi, kunci, hasala da duk wasu abubuwa, amma duk ki manta da waɗannan abubuwan kamar ba su faru ba. Yanzu abu da nake so da ke, idan Allah ya sa kin gama wuridin nan kamar da kika idan da nan na filfilu naki, ki tashi mu je boutique ki zaɓi kayan da kike so. An yi sababbin kayan riga da skirt, Allah da after dress, sai ki zaɓi wanda kike so, ko akwati nawa ne sai ki haɗa. Ba fa iya nan za mu tsaya ba, za mu wuce inda ake sai da motoci. Ki zaɓi dalleliya wadda kike so na siya miki kamar yadda na siya wa Aisha. To idan yamma ma ba ta yi ba, za mu iya ƙarasawa wurin shaƙatawa. Ki zauna ki shaƙata, ki sha iska mai kyau, sai mu dawo gida. Kuma da wani guri ma da ke so sai mu je.
Kaga da Allah ya ishe Ya ishe ni don Allah.
Duk lokacin ki ne, eh?
Ai ba abin da ya fi daɗi a rayuwa ma a zaman aure kamar haƙuri.
To ai duka rayuwar haƙuri ce.
Ba na so to.
Haƙurin ko
Da motar da komai da komai da ka lissafa ba na son su, ba na buƙatar su. Ka je ka tashi ka koma wajen Aisha ka daɗa ƙara mata wa'innan abubuwan da ka faɗa. Ai cewa kai ni ba matan kaza ba ne, ni ba kaza ba ce, ni ban waye ni.
Dan Allah kai ki faɗa wannan duk ya wuce, fita harshe ne ya wuce da Allah. Yanzu abin da nake so bari in bari idan kin gama wuridin sai in dawo kafin nan kin kintsa. Ko ba ka ba sakana a ciki.
Zama irin na aure bauta, bauta irin ta sarki Allah, ga wanda ya yi dace falala. Ban san haka ne ba, zama da kai da ban fara ba. Zama da miji mai bakin hali yau na shiga ban yi dace ba.
Zama na gidana gunki bai zamto tilas ba. In kin shiga damuwa ki ɗaura kaya na kike je ki ƙara gaba.
Ban san haka ne ba sam sam da ban fara ba. Sai dai in na tuna kaddara ba ta san makawa ba. Zama da miji in ka dace ni'ima ce babba. Ni ban dace ba ashe gidan kwarkwasa na yi fadawa.
Zama na gidana gunki bai zamto tilas ba. Tunda in kin zauna a gidan ba za ki sake ba. Shawara zana ba ku da ƴan uwar ki je ku yi duba. Ni ne ba na so in kun gane ku gyara ba faɗa ne ba.
Isa wanda na taka na wahala shi kike takawa. Bayan kin ci amana ta gashi kina kokawa. Shari ɗan aike ne kan mai shi ke komawa. Da abin da ka shuka wata rana shi ne za ka girbewa.
Zama na gidana gunki bai zamto tilas ba. In kin shiga damuwa ki ɗaura kaya na kike je ki ƙara gaba.
Kai abin da kai ka kyauta kenan.
Alhaji, me faru?
Abin da kai ka kyauta kenan yanzu kai da babba da kai da hankalinka da komi, amma ka kama yaro ɗan ƙaramin yaro kamar sa'anka kai mishi irin wannan dukan.
Yaron wurinka ne?
Yaron wajena ne.
Kai, yaron nan ya tashi saboda iblisanci irin nasa ya kamo mota ta ikarta mun tun daga bakin danja sai da dare gurin bonet.
To sai aka yi mota, sai aka yi ne. Ni ba mota gare ni ba.
To ai hukunta shi ne saboda gani na abin da aka bai dace ba. Ko ba ka ba, Alhaji?
Gaskiya ne.
Yau yaron nan ko da wani mota wani na gani, ni mai iya ɗaukar hukunci ne masa.
Eh, amma ba hukunci irin wannan duka ba. Saboda wannan yaron dai ko sa'an ka ne iya dukan da zaka yi masa kenan. Kuma a sa'an naka ma aka ce kai wa mutum kamar wannan dukan da kawa wannan yaron. Ka duba ka kumbura masa fuska.
To yanzu Alhaji Faruku laifi ne.
Haka ake yi? A laifi ne. Laifi ne.
Laifi ne.
Eh, in dai magana karta mota ne laifi ne. Ka duba mota ta ka gani, mota ta ga ta nan karce karce ne na yara ko ina, duk unguwar da na shiga na saka ta mota, amma ban taɓa dukan ɗan kowa ba.
To ai ni tawa shekaran jiya nan fa na karɓo ta fa daga fenti fa. Daga ajiye motar nan fa yaron nan fa ya zo fa karta min.
To zo gaya min mana Anas, ka zo ka gaya min mana ni ka gani in ba zan yi wani abu akan fenti mota naka ba. Me magana fenti? Yara mataki mataki ake tarbiyyantar da su. Idan hukunci zaka ba yaro, akwai wanda ma ni da kaina akwai wanda in dukan ne ma tsabga zan samu duka, amma ba yaro kamar wannan ba. Amma na san dalilin da sa kai haka. Saboda kai baka san zafin haihuwa ba ne shi yasa. Eh, baka san zafin haihuwa ba ne. Ba ɗa gare ka ba, baka taɓa haihuwa ba, baka san kwantashin yara ba, dan haka shi yasa kenan kai wa ɗan wani wannan abu. Saboda kenan kai baka san zafin haihuwa ba, baka san matsayin da ya kamata ka riƙe yara ko kai musu tarbiyya ko kuma ka bi su a sannu ka lallame su ba. Shi yasa kai wannan. Shi yasa kuma kai wannan. Amma tunda abin ya zama haka ne, idan haihuwa zafi ce ko daɗi ne, kai a nan zaka gane. Idan haihuwa zafi ce ko daɗi ne, kai a nan zaka gane. Idan haihuwa zafi ce ko daɗi ne, kai a nan zaka gane, kai a nan zaka gane, kai a nan zaka gane.
Dama albishirin ko? Dama ina son gaya maka ne ka kusan ka ji kukan jinjiri ko jaririya ko jaririya ko jaririya.
Idan haihuwa zafi ce ko daɗi ne, kai a nan zaka gane, kai a nan zaka gane, kai a nan zaka gane.
Gaskiya Mustapha, wannan abin bai kyau. Yanzu a ce Anas shi zai ma haka. Ina ta ma sadaukar da rayuwar da soyayyar nan kai ta Aisha shi yasa ya aure ta.
Haba, haba Sani, haba Sani. Yanzu kai a tunaninka saboda Allah, a tunaninka ka taɓa tunanin a ce wai ni zan sadaukar da soyayya Aisha, kaga yadda nake tare da ita, ko ga wane ne, ko ya muke da shi, zan iya cewa wai na sadaukar wai wani ya je ya auri Aisha ba ni ba? Ha?
Ka san abin da za a yi?
Shine me?
Ka yi haƙuri. Ka fawwala wa Ubangiji. Ka ɗauki abin nan dama muƙaddari ne. Haka Allah ya shirya ma. Sai ga Allah ya musanya ma da mafi alheri. Ni dai shawara ta kenan.
Shikenan. Haka ne Sani, na ji, na ɗau haƙuri, amma dai
Amma dai
bari kawai.
Ya na kanka tsuguna ka?
Yawwa Anas.
Ya baka shiga ciki ba kuma?
Wani ba cikin gida na zo in shiga ba. Ya zan shiga maka cikin gida? Yanzu saboda Allah Anas, abin da kai mun ka kyauta mun? Ka kyauta tsakani da Allah. Ka duba girman Allah, ka duba girman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Anas, abin da kai mun ka kyauta? Eh? Mata ce fa da ni, mata ta ce zan aura. Yarinya ta ce, budurwa ta ce. Ina mutuwar santa kuma ka sani, kai sai dai ka gaya wani. Kuma abokina ne kai fa. Kai fa abokina ne saboda Allah dan na yi balaguro sai in zo tare ka aure wannan mata. Yanzu ka yi min daidai kenan saboda Allah.
Amma ni ban ɗauka za ka yi min kalamai irin waɗannan ba. Na ɗauka za ka yi kalamai ne na ka zo ka taya ni murna ka ce Allah sanya alheri. A matsayina na yadda muke da kai amini, bai kamata wasu zantuttuka ko kuma a je a zugo ka zo ka ce za ka ci min mutunci ba. Ka san dai wani baya auren matar wani.
Eh?
Kwarai da gaske, kuma matan mutum kabarinsa. Ni ina ganin abin da na yi wata jarumtaka ma na yi, ko ba ka wani kare maka mutunci ne, wani ƙara maka daraja ne. Amma fi sabilillahi irin kalaman da zaka saka min da su kenan.
Ha? Anas, ya kake gaya min magana irin wannan? Yanzu na zo in gaya maka abin da yake damuna ma, ashe wai na zo ne ma kaman Hausa? Wai ni da ka ce ma wai matan mutum kabarinsa saboda Allah? Yanzu ni to ko ni ban san maka haka ba wallahi. Ni ba zan taɓa yi maka haka ba. Saboda Allah kai ka sani ni ba zan iya maka haka ba.
Allah ka ɗan sassauta murya, kaga abin nan ne saboda mutanen cikin gida.
Wulaƙancin ma kenan Anas. To bari in gaya maka. To billahi allazi la ilaha illa huwa na gaya maka. Na san ba a banza kai wannan abun ba, asiri ne. Allah wala asiri kamun.
Kana nufin asiri nake, tsafi nake yi?
Wallahi eh mana, in ba haka ba ya za haka ta faru? To wallahi abubuwan da ka binne wallahi za su fashe. Muna nan da kai, wallahi za su fashe a cikin gidanka, kuma in suka fashe kai kanka abun wallahi sai ya dame ka, sai ka rasa sukuni a cikin gidanka.
Amma ban ɗauka za ka furta wannan kalami ba.
Yanzu ni na zo in gaya maka gaskiya dan ka tausaya min, yanzu shikenan ma kana nuna min ma kamar ma ni ban san abin da nake ba. Wai wani matan mutum kabarinsa. Matan mutum ma kabarinsa ko? To ke shikenan. Yanzu shikenan haka rayuwa za ta zama. Kai kana da mata biyu, ni ban da ko ɗaya. Matan mutum kabarinsa, wani baya auren matan wani, gashi ka aure matata. Ye, muna nan da kai, kuma abin da ka binna wallahi zai fashe.
Na gode.
Kai da kanka abin zai zo ya gallabe ka. Tunda abin zari ne, ni yanzu ga ban da mata ko ɗaya, kai kuma matan ka biyu, shikenan.
Ya lafiya ƙalau.
Na gajiya.
Na haihu ne?
An samu ƙaruwa.
Alhamdulillah, ta sauka?
Ya bari ta sauka, an samu ɗa namiji.
Alhamdulillah. Allah na gode maka, lafiyar ta ƙalau.
A lafiyar ta, alhamdulillah, alhamdulillah.
An gode wa Allah. An gode wa Allah.
Hello?
Alo, Anas. Ta sauka lafiya. Lafiya ta ƙalau, ka zo yanzu ka same ni.
Alhamdulillahi. Masha Allah.
Idan haihuwa zafi ce ko daɗi ne, kai a nan zaka gani, kai a nan zaka gani, kai a nan zaka gani.
Zan iya shiga?
Eh, a idan ke shiga gida tana nan ɗakin huta wannan.
To na gode.
Tana nan.
Na gode.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ha? Mala Anas, ina gajiya?
Ya gida?
Lafiya lau.
An lafiya?
Bari isa kama kujera ko?
A ba sai na zauna ba.
To.
Zuwa ne na gaya maka cewa matata ta haihu, ni ma na samu ɗa.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Eh.
Ah, me namiji aka samu?
A wannan ba abin da ya shafe ka ba ne, namiji ne kuma yana cikin ƙoshin lafiya. Kuma na masa kashedi, na gaya masa cewa an ci min mutunci, an ci min fuska a kansa. Saboda haka shi ma ije irama min abin da aka yi min, mota isamu ikarci ko ta uban waye ikarta.
Wai wa kai wa kashe?
Shi yaron nawa.
Dan jinjirin?
Eh.
Kajirta. Shi yasa ana nake gaya maka baka da hankali. Wala baka da hankali, wannan rashin hankali ne.
Ka taɓa ganin mahaukaci ya haihu?
Yaro. Eh.
Mahaukata da yawa suna haihuwa a gefen titi. Kai ne baka sani ba. Wato yaro dan ƙaramin yaro dan jinjin da aka haife shi kurin kwanaki da kurin yayi a duniya. Ko watanni bai gama yi ba har ka je kana raɗa masa cewa wai an kartar masa mota an yi menene. Haba Anas. Ina kan naka yake? Yaran da ya kamata a ce huɗu ba za ka yi mishi. Ka yi masa huɗu ba ka raɗa masa sunan da za ka raɗa mishi kafin a ce sati ya kewayo, amma wai kana gaya masa cewa to in dai wannan yaron da aka haifa ne wanda ke gaya maka haifa maka shi wanda ya wannan yan kwanakin a duniya, wallahi tallahi ya samu kusa in dai zai iya takawa ya zo ga motar nan kagan can ya je ya karta ya karta ya kewaya ya je da zai matsayin sa ne haka. Amma akwai shekarun da in ya kai ya da ya zo min wannan wallahi tuɓe zan ni da kaina ni ko kawai da shi in matsayin sa nasa ya kai. Amma ka zo kana wani kai dan jinjirin yaro ka zo kana ga masa wai ya je ya karta maka motar mu kenan. Shi sai da kai ba hankali gare ka ba, ba ka da hankali.
To ni dai sai an rama mun, wallahi da an rama mun. Ba ta ne a ci mu mutunci ba, cin mutunci ne an mun kuma Allah ya bani kuma dole ni ma a rama mun. Kuma ya ɗauki fansa insha Allah.
Sai na ga ikon Allah.
Wallahi ko pampers ne wallahi sai an shafa.
To shi haka a zo ai ashe kana haihuwa.
Shi ne magana.
Ashe kana haihuwa. To alhamdulillah.
Da me kake ɗauka na?
A'a ni ba ce komai ba. Ai kai da kake cewa wai tunda an ce to shikenan, tunda Allah ya baka shikenan, Allah shi ya mana shi. Allah ya sa mai bin addini ne. Amma ka sani ya zo ya karta mota in zai karce ta gaba ɗaya na yadda wallahi. Wannan mutum ya faɗa jin baya da hankali.
Shi yasa zaka zagayo ka zo min har ciki.
Anas, na zo ne kamar yadda na gaya maka a baya. Na zuba iri, ƙwaya nake jira. To yau ne ranar girbewa, kuma in tashi duk a rana ɗaya.
Mustapha, wani rashin hankali ne dan ya hankali zaka shigo min gida ba sallama?
Na zo ne in karɓi ɗana da Aisha ta haifa mani a nan.
Ɗanka?
Ƙwarai ma kuwa.
Ɗanka?
Ɗana da Aisha ta haifa mani a cikin wannan gidan naka.
Me nake ji? Mustapha, wane irin ɗa?
Yau ƙwarai ma kuwa.
Wane irin ɗanka?
Ɗan da Aisha ta haifa.
Ɗanka Mustapha.
Da gaske nake hajiya.
Abin ya ɗaure min kai.
Aisha,
Na?
where is my son?
Mustapha, don Allah da Annabi ka yi haƙuri. Don Allah ka tona wannan zancen da Allah. Na san an zalunce ka, amma don Allah don Annabi ka yi haƙuri.
An zalunce Mustapha?
Aisha, barka da zuwa.
Taɓe Sannu Asma'u.
Aisha, me yake faruwa? Mustapha.
Ni ne na zo in karɓi ɗana da Aisha ta haifa a nan gida.
Ɗanka?
Ƙwarai mako.
Aisha, ki dubi girman Allah. Za ki mutu za ki tarar da Ubangiji. Dukkan mu za mu je. Ki gaya min yaya aka yi.
Dama na shigo cikin gidan nan ne da ciki wata ɗaya.
Zuciya tare take da fushi da kuma damuwa. Da a ce mutumin da kake tare da shi yana kallon zuciyarka, da lalle kin tausaya mu. Bugun ɗaiɗai kurun take don jin zafin raɗaɗin zan rabu da ke kuma ba don ina so ba. Kash Aisha, da a ce zan iya sauko da girgije daga sararin samaniya haɗa sunana da naki. Ba don komai ba sai da in nuna mutane darajar san da nake miki. Aisha, kin sace zuciyata.
Mustapha, ina son ka saboda wani dalili. Ina ƙaunar ka saboda wani sirri. Muradinka nake saboda wata dama da nake so in samu. Duk da na san kai ɓarawo ne. An sha kama ka da laifuffuka da dama. Na sace zuciyar 'yan mata cikinsu haddin. Ka yi rawa ka yi girgiza. Tamkar sabuwar iskar da ya bayyana damuna ta daga.
Zan rabu da ke ne kawai domin wani course da nake so in je in ƙarasa. Aisha, idan na fiye jin kalamanki, tabbas rayuwata za ta barazana, ba kuma zan samu nutsuwata ba sai zuciyata ta ganki.
Haba Aisha. Sai ka ce ba wayayya ba saboda Allah. Kamar ke a ce baki san yadda za ki ringa kula da kanki ba da jikinki. A ce yanzu har juna biyu ya shige ki amma baki sani ba. Wannan abu da ya fito za mu ji kunya wallahi. Kuma ni na fi jin ki ba.
Haba Mustapha, ya kake magana haka ne? Ka ce wai ina yin abu sai ka ce ba wayayya ba? Kai ka fi ni sanin fa yadda aka yi. Wannan abu ni ma ban san yadda aka yi ba, gaskiya ba laifi na ba ne.
To yanzu dai kin ga dai wannan abu ya riga ya faru. Kuma gaskiya zubar da ciki ba zai yi ba. Kashe mutum ba kyau. To abin da nake so da ke yanzu haƙuri za mu yi, kin ga yanzu ba zama na zo yi ba, kwana 2 da ma zan yi, hutuna ya ƙare. To amma na koma wata 2 kawai zan yi. Kin gane? To lalle wata ina yin wata ɗaya insha Allah zan dawo. Sai a san yadda za a yi sai a ɗaura aure, ko ba haka ba? Ko? Kin ga kafin a ce ya bayyana mun ɗaura aure kawai sai dai mu ta istighfar kuma Allah ya yafe mana. Amma wani batun azubar gaskiya bai taso ba saboda gaskiya laifin zai yawa.
To shi Allah ya dawo da kai lafiya.
Eh, abin da za a yi kenan. Amin amin. Yawwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Aisha, a ina ɗana yake? Na ɗaki?
Aje
To ɗauko mun. Je ki ki ɗauko mini ɗana na ci.
Idan kin shiga ɗauko masa ɗan, ki wuce tare da ke da shi, ki je na sake ki saki uku.
Ba Anas, me yasa kake irin wannan abu? Wannan
Wallahi ya yi daidai a matsayina na mahaifiyarsa. Shi ne kawai abin da za a yi.
Hajiya, amma
Shi ne daidai a matsayina na mahaifiyarsa. Me ya rage? Me ya rage? Ba abin da ya rage. Anas, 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 ina ya Anas, Mustapha, Anas. La ilaha illallah.
Hajiya, likita, Hajiya.
Kira likita a waya, maza kira shi. Me faru ne?
Hajiya, a gaskiya yana ɗauke da wannan ciwon wanda ake cema paralysis. Wato ma'ana wanda yake kashe ɓangaren jikin ɗan adam.
Wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hajiya, wannan ba wata matsala ba ne sosai. Insha Allah da akwai magunguna wanda zan kawo a dinga bashi, zan ba da iya lokacin da za a dinga bashi. In dai Allah ya yarda aka ba da magungunan nan a kan lokaci, to zai iya samun sauƙi. Sa'an nan kuma da akwai wani gashi da ake za a dinga kai shi duk bayan sati uku uku haka ana yi mai gashi. Don Allah ya yarda ana mai wannan gashin yana shan magungunan, insha Allah zai samu sauƙi.
Haba likita. Likita, ai ko wannan babban matsala ce. Shi yasa na ga ka ɗaga hannunsa hannun ya dawo da kanshi. Wannan ya kamata a biyo ka da shi asibitin gaba ɗaya.
A'a, kawo shi asibiti ba, kai shi a nan gida ni Allah ya zan ɗauki nauyin duba shi, zan ɗauki nauyin kula da shi in Allah ya so yarda. Zan dinga zuwa in lokacin da za a kai shi ma gashi yayi, zo in ɗauke shi mu je a mai gashin sai a dawo da shi. Ku yi haƙuri.
Inna lillahi wa inna
Ni bari in je asibiti, zan dawo an jima da yamma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zan zo da yamma insha Allah.
Ya sama ya haƙuri ya haƙuri.
Yawa sai an jima.
Wayo Allah, wayo Allah.
Wai ina zaki ne haka?
Za ni ne in taho da ɗiyata domin ba zan bar ta ta yi jinyar mutumin da baya ƙaunanta ba.
Amma ai zaman aure take, zaman aure kuma ibada ne.
Kaga ciwon ya mace na ya mace ne, ni kaɗai na san raɗaɗin da nake ji a cikin zuciyana. Ni za ni in taho da ita.
Ba shi kaɗan kaɗan ɗaki ba shi.
Ke, ke, ke! Dakata. Hajiya Ramatu, na zo in tafi da ɗiyata domin wacce yake wahalta muwa daban, ni kuma ɗiyata na wahala da shi.
Haba Hajiya Talatu. Me zai sa tana jinyar mijinta ki ce wai ta tashi ku tafi? Ibada ce fa. Da bakin ki zaki ce ta tashi ta bar mijinta ta bi ki?
Ke Asama'u, tashi mu tafi gida. Ki tashi mu tafi gida.
Gaskiya Umma, ki haƙuri ki gafarce ni, ni ba inda zan je. Ba zan iya tafiya na bar mijina a cikin wannan halin ba. Umma kin ga fa halin da yake ciki. In na tafi wa zai masa? Kuma ko ba komai ai bautar aure nake yi.
Haka ne.
Kuma bautar kike ma.
Haka ne.
Za ki samu.
Haka ne matan aure. Haka ne. To bari in gaya miki. Duk abin da ya biyo baya, kada ki sake in ga kafarki a ƙofar ɗakina. In ku na ga kafarki a ƙofar ɗakina, to ki kuka da kanki.
Ba ma abin da zai biyo baya. Allah ya huci zuciyarki. Ki kwantar da hankalinki, Allah sa ta gane. Allah ya huci zuciyarta.
Kai dai Allah ya baka lafiya, Allah ya baka lafiya. Baka lafiya kuma ki ci gaba da bautar ki, yi haƙuri. Ki yi haƙuri. Da sa ta gane.
Me? Me ne? Eh? Me a idon naka?
Wai abun shi na
Ka share? Dan Allah ka dinga buɗe bakinka. Sannu. Kai dai wallahi ka ji daɗin halinka. Ƙarama.
Shinkafa da ruwa.
Ta yi dama. Don ma a samu kana ci. Sannan. Ƙara abinci. Dan Allah ka yi haƙuri ka ƙara. Dan Allah ka ƙara ko cokali ɗaya. Abinci ma sai an mai yanga. Fi sabilillahi shi an haɗa mutum da Allah. Sannu. Alaikum. Sannan ka Asama'u
Na hajiya. Sannu Anas, ya jikin? Sannu. Na sawaye. Sannu Asama'u.
Sannu Hajiya.
Allah ya miki albarka. Allah saka da alheri. Sannu da ƙoƙari. Sannu da ƙoƙari kin ji? Bari shiga muku da abinci.
A Hajiya ki bari shiga da shi.
Ba komai. Ruwan barin bashi saboda shan magani.
Ka maka magani yanzu? Ana irin lokacin shan magani ya yi. Amma dai ba zai wuce 5 minutes ba. Ka yadda? A'a, gaskiya. A wani ina mai da kai ɗaki kawai nan da 5 minutes sai ka sha abinci ya faɗa ma ko?
Ina son yi wata magana
Ina jin ka.
Na gane babu abar so wadda ta kasance ba zan so ta ki nisance ni, ki nisa da ni ba. Zuciyata ko da bayan raina ba zan taɓa mantawa da abin da kika min ba.
Me yasa kake irin wannan magana? In ban maka ba wa zai maka? Kana da wanda zai maka ne da ya wuce ni? Ko kana da wacce za ta maka? Ya zama dole na maka. Ni ce na zama dolen ka.
Wasu lokutan idan na ɗaga idona na kalle ki sai in dinga jin kunya. Na tuna abin da ya faru a baya.
Ka daina tunawa. Abin da ya faru ya riga ya faru. Kuma ya riga ya wuce. Me yasa kake tuna abin da zai dame ka? Bari ba na so. Ka ji? Na yafe maka.
Kin yafe min?
Yafe maka.
Sai Allah.
Na yafe maka. Ka yi shiru ka ji?
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.